Dai jama'a, assalamu alaikum. Kamar na san duka ana tare da mu tun jiya har zuwa yau. Zuwa yanzu an ba da sakamakon zaɓe. Bari in bayani a gurguje. Jam'iyyar APC mai hamayya a jihar Zamfara, mai mulki a Najeriya, ta samu ƙuri'a 7,001, wato 7001, a yayin da jam'iyyar PDP mai mulki a jihar Zamfara ta samu ƙuri'a 5,399. To wannan tsakanin jam'iyyar APC da jam'iyyar PDP ya nuna akwai ƙuri'a 1,601 kenan bambanci, wanda kuma akwai ruhunan da ba a kaɗa ƙuri'a ba, aka soke zaɓe saboda watakila arin gizo ko na makamancin wannan. Shi batu zaɓe ya ce waɗannan ƙuri'un da ba a kaɗa ba sun rinjaye bambancin da akwai tsakanin jam'iyya ta ɗaya da jam'iyya ta, wato tsakanin jam'iyyar APC yawan ƙuri'u da jam'iyyar PDP da ke bi mata. Wannan dalilin ya sa zaɓen ya zama inconclusive election, bi ma'ana zaɓen bai kammalu ba, kuma za a sake sa wata rana da za a zo a ci a yi zaɓe a waɗannan ruhunan. Halin da ake ciki kenan a halin yanzu.
Sun bayyana adadin yawan mutanen da ke ƙuri'un da ba a jefa ƙuri'a ba?
Eh, za su kai 3,000 da wani abu. Ba zan iya ƙididdiga a wani ba a yanzu saboda muna kan gaba cewa ya kamata mu bar nan wurin saboda situation na safety na lafiyar mu. Wani dai jami'an tsaro sun samar da hanyar da su jami'an INEC din suke ba su kariya. To mu ma muna tattalin mu ga ya kamata a ce mun bar nan wuri.
To akwai wani ƙila hargitsi da ke faruwa ko kuma wani abu da kama da haka?
Eh, to ka san sakamakon zaɓe ba lallai ba ne ya yi ma kowane ɓangare daɗi, don haka dole akwai ɗan tada jijiyoyin wuya a kai. Wasu na cewa ba su amince ba, wasu kuma suna murna.
Kamar yanzu wani hali ake ciki?
Yanzu dai halin da ake ciki, kowa na ta ƙoƙarin tattalin ya bar nan ya tunkari inda ya kamata ya tunkara. Wannan shine halin da ake ciki.
Ok, to ya fahimtar sauran jam'iyyu take?
Duka jam'iyyun ai sai da suka samu kowace takardun hannu na wannan sakamakon zaɓen. Don haka kaga jam'iyyun a iya cewa sun yarda da sakamakon zaɓen. Jam'iyyar PDP ce kawai da wasu jam'iyyu guda biyu, ina ko guda uku da ba su sanya hannu a kan sakamakon zaɓen ba.
To me yasa su ba su sanya hannu ga sakamakon zaɓen ba?
Wakilin jam'iyyar PDP ya hita daidai lokacin da ake karanta sakamakon ƙarshe na zaɓen wanda ya kamata ya sa hannu. Su kuma waɗannan jam'iyyun wasu an ba da uzuri cewa watakila suna wurin sallah ne, saboda ana karanta sakamakon daidai da lokacin sallah. Don yanzu haka mu ma da muke nan ne muna ƙoƙarin mu bar nan ne sannan mu samu dama mu yi sallah.
Muna godiya, Allah saka da alheri, kuma Allah shi kawo.
Madalla.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.